Hadisin Sulaiman bin Harb. A wata nuska din babu wannan hadisin, sai hadisin Abu Nu'man. Na'am. Naktafi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na littafin Sahih al-Bukhari na Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. A yau muna ranar 1 ga watan Safar, ga watan biyu, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 19 ga watan tara 2020 daidai. Muna cikin wannan littafi na Kitabul Manaqib a babi na 12, babin da Imam Bukhari rahimahullahu ya ce babu qissati Zamzama wa jahlil Arab. Wannan babi da mu kissar wato ruwan Zamzam da kuma irin jahilcin Larabawa. In kana so ka san jahilcin su, to ka ji inda yake. Hadisi in ce darasi ko? Darasi na 392 ko? A hadisi na 3530 a babi 12. Malam ya ce wannan babi yana karantar da mu kissar Zamzam da kuma jahlul Arab. To a nan ko kuma in ce a wata nuska din jahlul Arab din ne ya zo, domin bai zo da bayani akan abin da ya shafi ruwan Zamzam ba. A cikin babin ba za ka samu bayani akan ruwan Zamzam ba. Na'am. Al-Imam Muhammad bin Abubakar ibn al-Qayyim rahimahullah yana bayani akan ruwan Zamzam, sai ce sayyidul miyahi wa afdaluha. Ruwan Zamzam shine shugaban dukkan ruwa, kuma shine fiyayyensa mai daraja, sannan kuma wa athmanu. Na'am, wannan duk siffa ruwan Zamzam yana ɗauke da su. Mun san duk kissar Zamzam ya koma ga kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ismail, lokacin da ya zo ya aje iyalansa a wannan kwari. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya. Daga can ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu as-salah. Allah ya umarci Ibrahim alaihi salam ya zo ya aje iyalinsa a wannan kwari wanda babu ruwa babu tsiro. Ya aje iyalinsa, mun karanta a baya. Sai ya juya zai tafi, sai matarsa ta tambaye shi, zuwa ga wa kabar mu? Ila man taraktana ya Ibrahim? Ga wa kabar mu ne ya Ibrahim? Ibrahim alaihi salam bai waiga ya kalle ta ba. Matan nan ta tana tambaya sau ɗaya, sau biyu, har sau uku. A ƙarshe tunda Ibrahim, shi yasa ana so ka zama kana da hali mai kyau da iyalinka. Lokacin da wani abu ya faru ba za ta yi maka mummunar fassara ba.
Da a ce Ibrahim halinsa ba yi da kyau da iyalinsa, lokacin da ya bari zai tafi nan, za ta yi tunanin gawa ka bar mu, shin Allah ne umarce ka ba? Amma yadda yana kula da ita kuma da son ɗan da yake yi, ya zo ya ajiye su a nan, sai ta ga cewa wannan fa Ibrahim ba da kansa ya yi ba, sai ta ce, Allah ta turkana huna, shin Allah ne umarce ka ka bar mu a nan? Ibrahim ya ce na'am. Sai ya tafiyansa, sai ta ce idan la yudayyi'una, tunda Allah ne ya ce ka bar mu a nan, to Allah ba zai tozarta mu ba. Ruwa ya kare wa ɗanta Hajara kenan, tana neman ruwa, ta hau kan dutse na Safa ko za ta ga mutane, ta zo kan Marwa ko za ta ga mutane, hankalinta ya tashi. To sai Allah maɗaukake umarci Jibrilu alaihi salam ya zo ya tona ruwa na Zamzam, sai aka bullar da ruwan Zamzam. Ruwa ya bulla, sai aka ce ai ga ruwa wajen ɗanki, tana zuwa ga ruwa na bulla. To ta tsorata, ta ɗauka ruwa ne kaɗan wanda za ta sha da ita da ɗanta, sai ta ɗinga tarewa kad ruwan ya bazu a kasa samu. Mun ji hadisi akan wannan ba ku manta ba. Inda bata tara ba da ya zamanto ainan ma'inan. Ya tabbata shine abinci, shine abin sha. Alhakimu Tirmizi rahimahullah yana magana akan Zamzam, ya ce idan mutum ya ci shi saboda yunwa, yunwansa zai koshi, zai koshi daga jin yunwa. In ka sha Zamzam don kishirwa, kishirwanka zai mutu. Yace idan mutum ya sha shi don neman waraka, shafahullah. Idan mutum ya sha don gina nafs, aghnahullah. Neman wadatan zuci, sai Allah wadatar da kai. Idan mutum ya sha don husnul khuluq, hassana Allahu khuluqa. Kana so halayenka su gyaru, kana da fishi, in kana yawan shan Zamzam da niyyar zuciyarka ta yi laushi, za ta yi laushi. In kana sha don ka samu kaifin hadda, za ka samu. Kana da bakin ciki, kana da tashin hankali, kana so ka samu natsuwa a yaye maka, in ka sha Allah zai yaye maka. Ma'u zamzama lima shuriba la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin. Kuma ai ruwan Zamzam ba sai an yi addu'a ba za ta yi magani. A shi kansa ɗin magani ne. In ka yi addu'a wannan kuma ka ƙara masa caji ne da ayoyin Alƙur'ani. Amma an baka ba, ba a yi karatu ba ma za a sha, za a yi wanka da shi. Wasu suna ganin ba za a yi wanka da shi ba, za a yi wanka da shi. In ba ka da wani ruwan ma za ka yi wanki da shi. A yadda yake baya bukatan wani ƙari. Tsawon zamani ba zai tasiri a kansa ba. Za ka ɗebe shi ka zo ka aje shekara 10, 20, yana nan a zamansa na Zamzam. Sai dai abin da ba mu gane ba shine mutum ya sayo roba ƙarami na Zamzam, ya zo ya zuba a bokiti ya cika da ruwa, ya ce wa mutane ga Zamzam ku sha idan aka zo masa barka da dawo daga haji. In ya zama kaɗan sai a ƙara ruwa, wai komin yawansa in dai ka ƙara ruwa wai zai mai da ruwa ya zama Zamzam. Allahu a'lam bi hada. To wannan shine asalin ruwan Zamzam. Sai dai kuma mutane sun kirkiri abubuwa tare da ruwan Zamzam. Bid'a ta ƙarshe da ake da ruwan Zamzam shine wai Zamzam mai dawafi. Mutum ya je ɗiba ruwan Zamzam sai ya sa aljihu a roba, mata kuma su goya a bayansu. Wani za ka ga ya riƙe a hannunsa, ka ɗauka ko ruwan sha ne in ya gaji zai sha, a'a, wai Zamzam ɗin ma zai yi ɗawafi. Sai a yi ɗawafi da shi, sai a kawo ana baiwa mutane ga Zamzam mai ɗawafi. In jiwa a yi haka ɗin. A gindin Ka'aba ne yake fa. Mala'ika ne ya tono shi da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi lafiyan da yake ciki da albarka da abinci. Akwai wanda ya zo Ya zauna yana shan ruwan Zamzam ba abinci kwana 40, sai da ya samu lafiya da ƙoshi, jikinsa ya yi kyau fiye da mada da yake cin abincin. Yana na a zamansa na ruwa ne mai albarka, Allah ne ya sa wannan albarkan, amma ka ɗauke shi a babin sababin minal asbabi. Kar ka ɗauka ruwan ne zai yi, a da yin Allah ne. Allah ne ke sa wannan tasirin a cikin ruwan sai amfani mutum. To a nan Imam Bukhari ya ce haka ya kawo wannan babin da wannan unwanin, to amma bai maganan wato Zamzam ɗin a ciki ba. Da Arab da kuma jahilcin wato Larabawa na abin da suka yi wajen kashe 'ya'yansu don tsoron abin kunya da tsoron talauci da tsoron da yake suna cikin yaƙe-yaƙe. Mutum idan ya haihu aka ɗauki ɗansa aka tafi da shi zai dame shi, to ba sai na bari ya rayu ba sannan wani ya ɗauka ya tafi. Ya mace kuma ba sai na batta ba ta je ta ɗinga wa mashaya giya rawa. Wani kuma yana kashewa saboda tsoron talauci, wani kuma saboda wasiya daga wato bokayensu da masu tsafe-tsafensu. Mal rahimahullah ya ce haddathana Sulaiman bin Harb قال حدثنا حماد بن زيد كينان عن أيوب السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله كينان صلى الله عليه وسلم قال يتي قال bai ambaci manzo sallallahu alaihi wasallam din ba, ya ce aslam wa ghifar wa shay'un mun mazayyana wa juhaina aw qala shay'un min juhaina, na'am, wa muzaina khairun inda Allah aw qala yawm al-qiyamah min asadin wa tamimin wa Hawazin wa ghatfan. Manzo sallallahu alaihi wasallam dama babu ne na manaqib ko na manqaba na daraja da wasu ƙabilu na Larabawa suke da shi akan wasu. Annabi ya ce aslam da ghifar da wani yanki na wato ƙabilar Muzayyana da Juhaina, ko kuma ya ce wani yanki na Juhaina da Muzayyana. Wa'annan guda hudun nan khairun inda Allah, su sun fi alkhairi a wajen Allah akan wa'annan guda ambata su a baya. Wa'annan na farkon mutanen Saba'i ne yawancinsu. Laqad kana li saba'ihim aya. To lokacin da Allah ya canza musu a ƙarshen aya ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa athrin wa shay'in min sidrin qal dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Nan bala'in da ya same su ba sai mun ja ba, ruwan ya zo ya balle ya ci gonakinsu, ya ci gidajensu wasu. To wannan ya faru ne a ɓangaren ƙasar Yaman. Da hakan ya faru sai aka tashi zuwa ɓangare na cikin wato Hijaz na yanzu Saudiya, wani ɓangare wasu suka zauna a Makka, wasu suka zauna a Madina. To zaman su a Makka sun zo ne kusa da mahbatul wahayi, wahayi ke sauka. Musulunci ya zo sai suka yi saurin karɓar musulunci. Shi na nabi yana cewa aslama aslam salama Allah, ghifar ghafar Allah laha. Yana taimakawa addinin musulunci kuma ba su yi munafi. Amma wa'annan huɗu na ƙarshe na ƙwarai din akwai su da yawa, musamman hawa suna daga cikin kabilar Halimatu Sa'adiyya a Hawazinawa take, amma an samu a ɓangaren su musamman Ghatafan zauna a ɓangaren kusa da Madina, an samu munafukai munafukai a cikinsu. Saboda haka wa'annan huɗu na ƙarshe hudun nan matsayi ba a wajen Allah. Ko kuma dai annabi ya ce yawmal qiyama khairun inda Allah Alqiyama aw qala khairun yawm alqiyama, su su fi alkhairi nan tashin kiyama akan wa'annan kabilu. Ko a yau kabilu, kabilar da gaba ɗayansu suna riko ga addini, suna da mahaddatan Qur'ani, suna da attajirai, suna taimakawa addini, da kabilar da yawancinsu mashaya giya ne, yawancinsu ɓarayi ne, yawancinsu jahilai ne, za su zama ɗaya? Idan an ce ka je ka aure a cikin ɗaya daga cikin kabilu nan, wanne za ka je? Tare da su ma akwai na ƙwarai ɗin a cikinsu, amma wa'annan sun fi na ƙwarai. To wannan shine ruwa a nan. Na'am. Allah ya ce haddathana Abu Nu'man qala haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce ka an ta'lama jahal, idan kana so ka san jahilcin Larabawa, idan sanin jahilcin Larabawa zai faranta maka rai, idan sarraka an ta'rifa an ta'lama jahl al-arab, idan kana so ka san a hakan zaka da haka, idan kana so ka sani, tunda kana so ka sani ilimin zai faranta maka rai. Ma fawqa 30 wa mi'a min suratul an'am, ka karanta na sama da 130 daga suratul an'am, can sama ka je, za ka je ka gangara akan aya ta 140. Qad khasira alladhina qatalu bi takhfifi aw qatalu bi tashdidi. Sun wanda suka kashe ƴaƴansu da me? Bi ghairi ilm, ghairi ilm, saboda wauta, saboda jahilci, ba tare da ilimi ba. Me an sun kashe ‘ya'yansu, ma razaqahum Allah, sun haramta wa kansu abin da Allah ya arzuta. Me suka haramta wa kansu? Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun lidhkurina wa muharramun. Ka har halatta da abin da Allah ya halatta, abin da Allah ya haramta. Innama an-nasi'u ziyadatu fil kufri yudallu bihi alladhi wa yuharrimuna iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u a'malihim. An ƙawata musu dinga da abin da suka yi, to nan ma sun su da wauta ba tare da sani ba. Musu wayannan kansu a yi tafiya, wayannan rana kaza ba a yin tafiya, wayancan masu haramta, a yau ma ana samun masu haramtawa. Wannan fa kagar ƙarya ce aka yi aka dangana ta ga Allah. Allah ya ce qad dallu wa ma kanu muhtadin, lalle da hakika sun bata, ba zam shiryayyu ba. Ƙarara jahilcin da Larabawa suke ciki, ya mutum zai samu ɗa abin da zai zamanto farin ciki ne gare ka, wanda zai ɗauki sunanka bayan mutuwanka, ko baka nan za a ce wane ɗan, wanda zai taimaka maka halin kasawanka, wanda kuma in mumini ne bayan mutuwanka zai maka addu'a, ya zai kashe shi don dai wato wasiya ta shaidan ko kuma ga bokayensu, ko kuma saboda tsoron talauci. Wa idha bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu bit turab. Allah ta sa'a ma yahkumun. Tir da irin wannan abin da suke aikata, ko suna kashe 'ya'yansu Bayan sun haihu, a ji a binne ta, a ji a kashe shi. Me yasa? To waye shi a cikin cikin gyatumarsa? Halittarsa nake da wuya ko ba shi abincin nake da wuya? Mun san halitta ya fi wuya. A busa masa sauran mai sauƙi. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce to a nan in kana so ka san jahilcin Larabawa, to ga abin da zaka karanta. Qala al-Imam al-Bukhari ko? Na'am. Qala al-Imam al-Bukhari: babu man intasaba ila abaihi fil islam wal jahiliyya. Wannan babu ne ke karantar da mu me zuwa ga ubanninsa a cikin musulunci da kuma zuwa ghairil aba. Ana nuna mana bayani jawazil intisabi ila abaihi. Ya halatta mutum ya intisabi zuwa ga ubanninsa a musulunci ko a jahiliya. Wato kana da linta amma kakanka ba musulmi ba ne, an kakanka sai za kan babanka da su arnan ma ka ƙirga su ka tafi. Jacob ne dan cuku, ka musulunta ka ɗauki wannan ba laifi banka ta kuma gare shi. Wannan shine ma'ana bayani man alladhina madaw fil islam aw fil jahiliyyati. Don wasu suna cewa ba za a yi hakan ba, ya ji cewa wane in aka ji sunan babansa ba sunan musulunci ba ne, sai ka ga me yasa kai haka, me yasa ba za ka ɗauki sunan musulunci kai ɗan Abdullahi ba kawai, ko kuma ka ce Ibn Islam, Muhammad bin Islam, Abil Islam daftakharu aw Tamimi. To a nan ya halatta mutum intisabi zuwa ga ilmai ba. Akwai da wani hadisi da ya nuna hanin intisabi zuwa ga iyaye waɗanda akwai ruwa da Imam yana cewa idan mutum ya intisabi zuwa ga iyayensa waɗanda kafirai ne, to fa huwa ashiruhum finnar. Idan mutum ya ƙirga kakanninsa, ni wani ne, dan wani ne, dan wani ne, ta fuskar alfahari da buwaya, amma kuma su kafirai ne, kana tinkaho da su don ka ɗaukaka, in ka ƙirga na goma to cikin wuta. To wannan ababin iftikhar ne aka hana, amma ba babin in. Mal rahimahullahu ya ce, qala Ibn Umar ko Abdullahi dan Umar ya ce, wa Abu Hurairah da Abu Hurairah radiyallahu عن النبي صلى الله عليه وسلم، منذ صلى الله عليه وسلم ya ce, innal karima ibn al karimi ibn al karimi ibn al karimi. Ka mai karamcin nan ɗa ne na mai karamci, shi ɗan nan shi ma ɗa ne na mai karamci, shi ɗan ma kuma shi ne ɗan mai karamci. Waye wannan? Yusuf bin Ishaq bin Ibrahim. Shi annabi ne, babansa ma annabi ne, kakan babansa ma annabi ne. Wannan kaga intisab ne na musulunci akan tauhidi suka je. To wannan daidai ne. To hakan nan ya halatta a intisab da ma ba har da ba na alfahari ba. Malam rahimahullah ya ce, Nabi sallallahu alaihi wasallam Barra ibn Azib ya ce daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ai kafin musulunci, tasaba ila abihi fil jahiliyya. Abdul Muttalib kaka ne gare shi ko Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. To ya ce a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin ba ƙarya ba ne, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Ga babansa wanda yake shi ba, duk da cewa Abdul Muttalib aka ce yana kan addinin wato Ibrahim alaihi salatu wassalam. Man rahimahullahu ya ce ko haddathana قال حدثنا عمرو بن مرة عن ابن عنهما قال لما نزلت يعني عند ون آية تسوكا وأنذر عشيرتك الأقربين، آية 214، Allah madaukake ce da manzo sallallahu alaihi wasallam danginka waɗanda suke da ya tashi da na gida. Anzir ashira, ashiratin mutum wato danginsa, zawihi, aqriba'ahu, yawaddu al-mujrimu law wa sahibatihi wa fasilatihi allati tuwihi. Wannan shine fasila din ashira, danginka na baffanni ne, kawunni ne, wane ne, duk na kusa da kai, ka fara da su kafin kai nisa. Sai da saukar wannan aya, ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yunadi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kira, yana cewa ya bani fihrin, ya bani adi, bi butuni Quraishin, ga wato dangi dangi na Quraish. Butun jam'u ne na batun, batun kuma shine yanki na kabila, kabila yanki kaza, yanki kaza, wannan su ne butun din. To annabi yana kiran kowanne bani fulan. Kaga su Fihir da su su ne na jahili, yana danganta su ga wa'annan kakannin. In ko ba daidai ba annabi ba zai hakan ba. Kenan ya halatta mutum ya danganta kansa ga wasu kakanninsa wanda an san su maguzawa ne, a an san su suna kan wani addini ne wanda ba musulunci ba, amma dai a asalin sa nan ya danganta kansa gare su ba don alfahari ba, don nuna cewa shi ga inda ya fito. Don mutum ba shi ke zaɓen asalinsa ba, Allah ke zaɓa. Bi butuni Quraish, annabi yana kiransu da wannan suna. Wannan ya nuna ya halatta a yi na kusa, sannan ya halatta intisabi zuwa ga dangi waɗanda suke cikin addini ba na musulunci ba. Wa qala lana Qabisa mal rahimahullah jazmi sahihun kenan. Wannan min babil muzakara ne yaji, ba tahdisi ba ne, an gane? Wato idan ya zo gun malami ya da haddasana, ya zo na malami ya karantar da shi, amma ana zaune ne sai mun ana faɗa ni ma in kawo, sai ya kawo hadisin da shi bai sani ba, ma'ana wani ya kawo hadisin da shi Bukhari bai sani ba, zai karɓi hadisin idan ya san in ba da hadisin da haddasana ba, sai dai ce qala fulanun. Yace Qabisa ya ce akhbarana Sufyan an Habib bin Abi Thabit an Sa'id bin Jubair anzir ashirataka al-aqrabin. Ibn Abbas ya ce yayin da wannan aya ta ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'uhum qaba'ila qaba'ila, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kasance yana kiran su qabila qabila, ya bani fulan, kamar na bayan da ya wuce, ya ku dangin wane, ya ku dangin wane, ya ku dangin wane. Wani lokacin a yin haka din akwai tunatar da mutum asalinsa idan asalinsa suna da hali mai kyau. Iyayenka da kakanninka sun yi abu mai kyau, yanzu ina danganta ka gare su, to kai ka tuna ka gyara. Amma in ba su yi abu mai kyawu ba, to sai mu tsaya a dangantawan kawai.
مالك حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن قال يا بني عبد مناف، يا كو أن عبد مناف دنجن سنة وجه كاكننسا، يا كو أن عبد مناف اشتروا أنفسكم من الله، ku sai kanku daga wajen Allah, ma'ana kun fashi kanku wajen Allah ta wajen yi masa biyayya. Ishira saye da sayarwa akwai tabadul ai, ka bayar a baka, to kai ka ba da abin da Allah yake so. Ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li, istijaba lillah shine ka ba da abin da Allah yake so din, sai kuma Allah ya baka abin da kai ma kake so. To saboda haka a nan ya ce ishtaru anfusakum, ku sai kawunan ku, ma'ana ku fanshi kawunan ku daga Allah wajen bin sa, wajen kadaita shi, wajen kiyaye dokarsa. In kai haka to ka sayar da ka saye kanka. A wani lokacin kuma kai ne kake sayar da kanka. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, ishtaru anfusakum min Allah, ku sai kawunan ku daga Allah, ku kadaita shi wajen bauta, ku bi umarninsa. Ya umma Zubair bin Awwam, ya ke uwar Zubairu ƴar Awwam, ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka gani baba ce, ƴar uwa ce daga mahaifi ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya Fatima binta Muhammadin, ya ke Fatima ƴar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ishtara ya anfusakuma min Allah. Umma Zubair da Fatima, ku sayi kawunanku min Allah daga Allah. La amliku lakuma min Allah shay'an, ban iya mallaka muku komai daga Allah. Salani min mali ma shi'tuma, ku tambaye ni abin da kuke so cikin dukiyata, idan ina da shi in baku. A yau baba ina son kaza, ɗana ina son kaza, ku faɗa in akwai in baku. Amma a lahira baba ka bani aljanna, baba ka wuce da ni a siraɗi, wannan ba aikina ba ne. Wannan hadisin ƙalubale ne ga masu tunkahon ba da aljanna, masu cewa mutane za mu ɗauke muku zunubi. Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadibun. Kafirai suka ce da waɗanda suka mabiya, suka ce wa muminai kai, ku zo ku bi mu, kuna cewa akwai zunubi, shirka haramun ne, bid'a ne, kafirci ne, waye ne, ku zo ku bi mu, zunubin mu mun yadda za mu ɗauka a gaban Allah ɗin. Ba su san Allah ɗin ba ne, ba su kuma ga lahiran ba ne. Ko a duniya ɓarawo mai fashi ya kira mutum, zo ka bi ni zan ɗauki zunubinka. Yayin da aka je aka kama su gaba ɗaya aka jera su, zai ce ku ƙyale shi, ni ne na jawo shi, ni ku kashe ni. Shi matakansa yake yi. In ma yana da daman da zai ba da kuɗi a sake shi, sai dai shi ya ba da kuɗi a sake shi, amma ba zai ta wancan ɗin ba. Wannan na duniya ne fa. Azabar ko ɗaurin ko kashe wanne zai tsaya. To ya kuma ga azabar Allah. A nan ne za a ce wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, maganganun da musulmi zai ji kunya mafaɗin wasu abubuwa. Wannan abun ma ina ma daga annabi ake yi, alhali annabi ma ba nashi ba ne. Don Allah Maɗaukaki ya faɗa, man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum illa min ba'di liman yasha'u. Wannan ya yarda, wannan su ne shurut liman yasha'u wa yarda, shine illa bi idnihi din. Ba wanda zai iya taimaka maka ko ya taimaka miki a gaban Allah sai in Allah din ya ba da izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ji a nemi ceto a wajen shi a filin kiyama, yana cewa ni din ne ma abocinsa, amma ba cewa zai ku zo in kai ku ba, zai faɗi yayi sajada, zai yi wa Allah yabo da kirari. Allah zai ce daga kanka, nema a baka, nemi ceton a baka ceton. Ana annabi zai nemi ceto, za a bashi ceton, ba za a ce kawai eh ka je ka tafi da su, a'a za a baka ceton, amma za a shimfiɗa siraɗi akan wuta, za a kafa mizan na auna aiki, sannan a fara hisabi.
Aisha ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, za ku tuna da iyalanku kuwa a filin kiyama ko annabawa? Yace ya Aisha, a wuri uku kowane annabi ta kansa yake yi. A wuri uku kowane annabi ta kansa yake yi. Yayin da aka so za a wuce siradi, kowane annabi zai ce ta kansa yake yi yayin da zai wuce, kar ya ko ya fada ko ya wuce. A lokacin da ake auna ayyuka akan mizan, kowane annabi ta kansa yake, yana ganin aikinsa ɗin alkhairi ne zai rinjaya ko wani alkhairi ne zai rinjaya. Ka duba alkhawfu min makrillah, rashin amintuwa daga tanadin Allah. Sannan lokacin da ake raba takaddu, amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu bi shimali wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri. Ana raba takaddu, kowane annabi zai ga a wani hannun za a ce ya karɓa. Ba kai za ka zaɓi hannun da za ka karɓa ba, aikin da ke cikin takaddan shine zai ja hannunka ɗin. Abin da kai a duniyan yana cikin takaddan, in an cire takaddan, in na daman ne aikin zai ja hannun daman ya zo. In ka miƙar da hagun ba zai miƙe ba, don ba na hannun hagu ba ne. In kuma ka aikin da hannun hagu ne ya kamata ya karɓa, hagun aikin zai jawo shi ya karɓe shi, daman ba zai jawo ba. Amma wani ya ce in ka abu kaza za ka shiga aljanna, in ka abu kaza kana matsayi kaza. Bid'o'i da shirkoki da surkullai da manamat da akazib, wai mafarki, wani yayi wani annabi ya zo masa a mafarki, wai annabi ya ce masa shi, kuma kowa da nashin, wannan yana da nashi waliyin, wannan yana da nashi wane ne, wannan yana da nashi kaza din, wannan ya ce nashi ne shugaba, wannan ya ce nashi ne shugaba. Kuma wallahi ina gaya muku, babu hatsarin da ya durmiyar da 'yan bid'a a wa'annan shekaru kamar 'yan faila. Faila? Hasbunallahu min sharri faila. In kai wannan mutumin inda a matsayin Allah, ba matsayin annabi, matsayin Allah, an wautar da jahilai. Na ji wani audio, wani ana masa tambaya tsakanin Allah da Iniyas, ba da annabi ba fa. Iniyas zai yi kaza, ai Iniyas, ai ku kuna kaza, kuna sallah ɗin, ai mun muna da Iniyas mun gama. To ai waye halitta, waye yake da halitta? Sai ce wai suna canje-canje da Allah, da Iniyas da Allah suna canje-canje a wajen halitta. Da suna cewa ƙarya ne, yanzu gashi nan an zo an yi karatu, an haddace abubuwan da ba su da amfani, ma anzalallahu biha min sultan. Addini musulunci ba wani ɓoye-ɓoye. A wai darajoji guda 10 kaza, in kayi kaza za ka je marhala kaza, a shigar da kai marhala kaza, a shigar. Al-islam wal iman wal ihsan abu ne bayyananne. Al-islam bi arkanihi al-khamsa, wal iman bi arkanihi sitta, wal ihsan bi rukunihi al-wahid. Annabi ya riga ya karanta. Amma ƙarshe za a zo a ce sallan da kake ma ba sallah ba, wai za ka je marhala ta kashifa, wai za a yaye maka marhala ta kaza, marhala ta zau, marhala ta kaza. Annabi bai koyar ba. Saboda haka in kana so ka samu tsira dan uwa, ka riki abin da annabi ya zo maka da shi. Imam Malik ya gama mana, ya ce ba abin da zai gyara mu na ƙarshen nan sai abin da ya gyara mutanen farko. Mutanen farko ba su san wa'annan abubuwan ba. Ina faila take a lokacin da Imam Malik yake? Qur'ani ne da sunna. A tashi ai karatu, a bar bautawa Allah da mafarkayya da surkullai da abin da ba shi da asali. Ana damfarar mutane da sunan addini, abin da ba zai je ko ina ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake gawa yarsa ta cikin sa Fatima, Fatima minni, kina take yudhini ma yudhiha, abin da yake cutar da Fatima ni ma zai cutar da ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Ali ya tashi ya ce zai yi aure ko, ita ce kadai wanda Annabi ya yi mata magana, ya ce mata ajali na ya kusa.
Ta yi kuka. Sai sake ce mata, ke ce farkon wanda za ta riske ni a cikin zuri'ata. Sai kuma ta yi dariya. Aisha ta ce, na ganki da babanki, ya miki magana kin yi kuka, ya miki magana kin yi dariya, ki gaya mun mana nima in ji. Ta ce, a ba asirin babana ne, ba zan tauna ba, ba zan tauna wa kowa ba. Sai da annabi ya koma ga Allah. Sai daga baya Aisha take cewa, to Fatima take cewa Aisha, rannan da kika tambaye ni lokacin da babana ya rada min kina cewa me yasa na yi kuka kuma me yasa na yi dariya, lokacin da na yi kuka ya ce min yana jin ajalinsa ya zo kusa, zai bar mu, shi yasa na yi kuka. Na yi dariya lokacin da ya ce ni ne farkon wanda zai riske shi a cikin iyalinsa. Wannan sai na ji daɗi, masoyi zai so gamuwa da masoyinsa, musamman kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Mal rahimahullah ya ce babu qissatul habash ko ina muke? Na'am. Na yi tsallake ne? Babu, na'am. Babin da yake karantar da mu cewa Ibnu ukhtul qaumi minhum. Imam Bukhari kenan. Wannan babu yana karantar da wato ɗan ‘yar uwar mutane yana cikinsu. Kana da ‘yar uwa, tana da ɗa, kai kawunsa ne ai. To ɗanka wanda yake ce maka kawu yana tare da kai. Wasu ba su ɗauka komai ba, akwai wani da yake faɗan irin wannan ɗin sai ce wai to ɗan yayarka ko ƙanwarka me kuke ce musu? Ya ce muna ce musu kawu. Sai ce mu a wajenmu ba komai ba ne, ba su da alaka. To wannan ba haka ba ne. Ibn ukhtul qaumi minhum wa mawalil wa maula alqaumi minhum. Haka maula na mutane ma suna cikin na hilf ne ko kuma na itq ne. Na itq mun sani har gado yana shiga, amma wannan na hilf. Maula alqaum shine kabilu da kabilu suka yi yarjejeniya na taimakawa juna. Ko na abu ya faru, wa'annan kabilun za ku yi wato danganta kanku gare su, su kuma wa'annan za su danganta kansu ga kawunninsu, su kawunnin ma za su danganta kansu ga 'ya'yan 'yan uwansu mata. Amma wannan a wani babi ne? A babin wato taimakon juna, a babin mu'amala ne, a babin gado ba. Na fata an gane. Mal rahimahullah ya ce haddathana Sulaiman bin Harb قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار. النبي صلى الله عليه وسلم يكرا أنصاراوة فيكم أحد من غير، shin a cikinku akwai wasu ne wanda ba a cikinku suke ba? Ku ba ku da alaka? Qalu la, suka ce babu, dukkan mu abu ɗaya ne. Illa Ibnu ukhtin lana, sai dai akwai ɗan mace tana tare da mu, ita shine kadai ƴar uwan mace shine wanda yake tare da mu, shi baya cikin mu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ibnu ukhtul qawm, ai dan uwar mutane yana cikin su. In kun zo kuna wani abu na mu'amala na zamantakewa, amma a babin gado yana nesa, saboda mace ce ta haɗa ku kuma ba a daraja guda ba. Sai kuma akwai hadisin da ya nuna irin wannan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya ce ku shiga gare ni, sai ce ku shiga gare ni, sai dai kuma kar wanda zai shiga gare ni sai dai ba Quraishi. Sai kuma ya ce hal ma'akum ahadun ghayrukum, shin tare da ku akwai wasu ne wanda ba naku ba?
Suka ce ma'ana Ibnu ukhtin wal maula, muna da ɗan ‘yar uwa da kuma maula. Ƙala, sai annabi ce haliful qaumi minhum wa maulal qaumi minhum. Halif wanda kuka yi ɗan abin nan kulla alaka ta taimakekeniya, to kuna tare. Zo in na rabawa ne, in a kai wa wasu za a kai muku, yadda in mara daɗi ya zo za ku raba, mai daɗin ma kuna tare. Na'am. Na muke babun qissatil habash. Mala ya ce wannan babin habashawa, habash habashan ne na wato baƙaƙen fata na ƙasar da yanzu ake cewa Ethiopia. Alhabash ana nufin baƙaƙe. Da kuma wa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam ya bani arfida, da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bani arfida. Bayanin qisar habash a nan malam bai ambaci wani abu bayyananne kisar habash din. Shawa mun sani baka ke wato ƙasar Saudiya, wanda ya tsallaka daga area Sudan da kuma ba wannan habashawa baƙaƙen fata suna daga cikin ɗaya daga cikin asalinmu, tunda mu masu ne ko zuri'a ne ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi, wato haka ne a Adamu ɗin ake yi daga zuri'ar annabi Nuhu muke ai. To ɗaya daga cikin 'ya'yan shi baƙin fata ne, zuri'arsa aka samu muka zama wanto kamar yadda muke. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam bani arfida, wato ana nasaba su ne ga wani kakansu. Wasu suka ce kakansu ma ta mata ce ake danganta ta ga wannan kabila cewa arfida. Wannan hadisin na kisar habashawa da arfida mun karanta a can nesa da jimawa ko a kitabul idaini, lokacin da suka zo ranar idi suna wasa abin nan da mashinsu da silke, ba kamar yadda ake a filin daga amma na wasa, suna riƙe da silke a hannu ɗaya, mashi kuma a hannu ɗaya. Mutum zai kawo kamar zai abin nan sai a tare ana wasa da shi. To ranar sallah an zo ana wasa, wanda za mu ji hadisin a ƙasa insha Allah. Man rahimahullah ya ce حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر رضي الله دخل عليها وعندها جاريتان في أيام منى. نعم. واتو أبو بكر رضي الله عنه يا شيغا وجن واتو عائشة إسا. A wajen Aisha radiyallahu anha akwai ‘yan mata guda biyu da suke waƙa a kwanakin Mina, ma'ana kwanakin aikin hajji kenan. To ganniyan sannan kuma wa tudaffifani, suna bugawa da daffu shine kamar tumtum, to amma da Hausa kamar tambari ne, kamar ganga haka, wani abu ana rufewa da fata haka, ko kwariya ma ana yi, dai wani abu da za a yi da sunan wasa kamar lokacin biki da sauransu. To suna wa tadribani, suna bubbugawa daga wannan daffu din. Wa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam mutaghashin bi thawbihi, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya rufe kansa da tufafinsa yana kwance. Su suna wasan su, Aisha tana zaune, manzon Allah yana kwance ya rufe kansa, sai ga Abubakar ya shigo. Fantaharahuma, sai Abubakar ya musu tsawa. Abubakar radiyallahu anhu ya musu tsawa, ce kai a gidan annabi kuke wannan kiɗe kiɗen? Fa kashafa annabi sallallahu alaihi wasallam an waji, Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe fuskar sa, faqala, ya ce da'huma ya Ababakar, ya Bakar, ƙyale su su yi wasan su, fa innaha ayyamu idin, ko wa tilkal ayyam ayyamu mina. Ai wannan ranakun idi ne, kuma wannan kwanakin mina ne, ma'ana bayan layya kwana ɗaya, biyu, uku a cikin abun ya faru, to wannan ayyamu mina ne. To kaga wannan ya nuna akwai sassauci a cikin addinin ta yara idan za su yi wani wasa wanda bai saba wa addini ba, ba za a matsa musu ba. Kuma musamman a munasaba irin ta sallah, za su zo su yi wasu abubuwa irin mai kama da wannan, sai a ƙyale su su yi abinsu. Wannan ba zai nuna halaccin kaɗe-kaɗe da raye-raye kamar yadda wasu suka ɗauka ba. Wasu addinin su ma kiɗa ne, wasu addinin su ma rawa ne. Wallahi in kaga addinin wasu sai ka yi mamaki, ka ce ya ɗan adam zai yi haka? To ba abun mamaki ba ne, hanyar bata dama tana da yawa, sai dai kai ka gode wa Allah da ya gane da kai wannan abun ba daidai ba ne.
A wancan ruwayan mana ce a mizmaru shaitan fi baiti rasulillah.
Na'am, a mizmar shaitan, eh, wancan daban ne. Wato da ya zo Abubakar din ne shi ma kisan ya faru da shi. Wato mizmarin shaitani ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce a ƙyale su, yaranka za su yi wasa ranar sallah suna buga wani abu, ko ranar aure suna wani tumtum ɗinsu, ƙyale su su yi. In lokacin da wannan ya wuce, to sai ka ce gidanka ba gidan wasa ba ne. Amma za su yi wani wasa haka wanda bai saba addini ba, a ƙyale su. Amma kar a wasa'a, kar a sahala, har ka je ka saya musu, har ka zama kai ne kake kiɗan suna rawa, har kai maka tashi kana rawan. Abun ya yi yawa.
Na'am.
Za ka manya suna tare kuma a masallaci da furfura, mutum yana ihu yana tsalle dot dot dot, wai ho ho ho, wai da sunan addini. Babu rawa cikin addini, natsuwa ce cikin addini. Wani yana faɗa da ya rasa abin da zai kawo na hujja akan rawa da bugun ƙirji da ake yi, sai ya ce ai fa asalin wai sayyidina Abubakar ne yayi.
La hawla.
Yaushe ne? Sai ce wai lokacin da Annabi ya masa albishir da aljanna, sai Abubakar ya tashi ya tsalle buga kirjinsa don farin ciki, ya ce to wannan shine asalin. To kaga lokacin muna makarantar high Islam ne, kuma ka san lokacin high Islam ba kai saka yi magana ba, musamman kai in ana ganin ka kana saba musu. Amma a lokacin ni tunani ya zo min, to cewa Abubakar an yi masa albishir da aljanna shi yasa ya buga ƙirji, to mu kuma da yau kuke yi kuma albishir kuka samu da aljanna kuke buga ƙirjin? A ai kuna koyi da Abubakar ne, to Abubakar aka aiko muku ko Annabi aka aiko muku? Saboda haka kiɗa ba addini ba ne, rawa ba addini ba ne. Ka samu nishaɗi, ka canza yanayi, ba hana ka ba, amma a tsarin da bai saba wa addini ba. Wani yana da kasetoci na Muhammad Wardi a tare, wani lokaci sai ya ce to bari ya canza salo, sai ya sa a ya taba kiɗi taba karatu, sai ya sa ya ji wardinsa sosai, sai ya zauna ya istighfari, sai ya dinga jin Qur'ani.
Bakiri da bakara.
To ai Qur'anin ba a gajiya da shi. To in kana so ka samu canza yanayi, ka samu qurra mukhtalifun, a samu aswad mukhtalifa, muryoyi daban-daban, masu karatu daban-daban. Wannan malami ka saurare shi, ka karanta, ka saurari Abdullah Matrud, ka saurari Abdurrahman Huzaifi, can kuma ka je ka saurari Sudaisi, sai ka zo ka rufe da Mahir Al-Mu'ayqili. Eh?
Eh, na'am.
Wato na ƙarshen sai ya jaddada maka, ya haɗa maka duka.
Na'am.
Ka san mutane suna so su yi kirkiro wata bid'a. Yanzu in nace waye yafi son Sudaisi, sai kaga wasu sun daga hannu. Ina masoya Mahir kuma sai kaga wasu sun daga hannu.
Kana.
Dukkan su muna son su.
Na'am.
Dukkan su masoya Allah da manzansa ne. Dukkan su masoya Qur'ani ne, za mu so su don son su ga Allah da annabinsa da Qur'ani. Amma mutum wani lokacin zai fifita sautin wani malami, yana tasirantuwa da shi fiye da wani malamin. Kar wannan ya sa ka kushe wani ɗin. Bil munasaba lokaci ya zo ko?
Me bakara me Aisha.
Ina muke? Na'am. Na'am. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam taghashim bi thawbi, na'am. Fantarhum Abu Bakar fa qala an-nabi, كشف النبي صلى الله عليه وسلم عن وجهه فقال دعهما يا أبا بكر فإنها يوم عيد وتلك أيام منى. Wannan abun وتلك أيام منى ba magana annabi ba ne, bayani ne na yaushe abun ya faru. Amma fa innaha ayyamu idin, wannan shine maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat Aisha, Aisha tace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasturuni wa ana anzuru ila al-habasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya suturta ni, ni ina kallon habashawa din, wa hum yal'abuna fil masjid, suna wasan su a masallaci. Lokacin da suka zo suna wasan su, annabi ya ce Aisha, kina so ki gani ne? Ta ce eh. Sai annabi ya daga ta, ta zo ta kama bayansa, ta sa haɓanta a kafaɗan annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kallo, annabi ya riƙe ta, yana cewa ya ishe ki ne? Yana tambayanta ya ishe ki ne? Sai da ta ce eh, sannan ya ajiye ta. Aisha ta ce ba wai kallon ne ya fi burge ni ba, kasancewa na annabi ya riƙe ni a wannan yanayin shi yasa na so tsawaita tsayuwa. Yanzu za ka yi haka da matarka? Eh? Mai gida zo ka goye ni in kalli masu wucewa ranar idi, ni jaki ne? Handa za ka faɗa kenan. Ko kuma ka ce ai leke haramun ne.
La de rang ma gonu ba.
A gyara na?
Wato ba la ka ba.
Ko ba?
La de rang ma gonu ba.
Kaji kuma a bar wannan magana.
Na'am.
Allah ya samu dace. Mu tsaya nan ko?
Na'am.
To na'am. Fa zajarahum Umar, Umar ya tsawata musu, fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam da'ahum. Ko? Ƙyale su. Amnan bani arfida, ya'ani min al-amni, ma'ana aminci bani arfida. Min al-amn, wato su yi abun su cikin natsuwa, ba mai tayar musu da hankali, kar su ji tsoron Umar ya tsawata musu din, ku ci gaba da yin abun da kuke. Wadai? Wannan kamar yadda muka faɗa, in yara ne za su yi, in mata ne za su leka, in kai ɗin maka zo ne suna wucewa, babu damuwa. Ranaku. In ba wa'annan ranakun ba a takaita, don in aka buɗe ƙofa yau ba ana ba a buɗe ba maya muke, yadda waƙe-waƙe da raye-raye suka shige mana gidaje ta hanyoyin talabijin da sauransu, balle kuma idan muka zo muka ce za mu ƙarfafa da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu.